Ba mafi munin abinda za ka yi makanka na rashin adalci kaman ka ƙaryata Alƙur'ani, ka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba rashin adalci da za ka yi makanka kaman ka ƙaryata addini, kaman ka ƙaryata addini. Ba zaluncin da za ka makanka kaman ka ƙaryata addini. Shi addini da ka gan shi wani abu ne da Allah ya shar'anta shi domin a taimake ka, domin a taimake ka. Babu wani abu tattare da musulunci wallahi sai don a taimake ka. Yanzu ka duba, aka ce kowane harafi ɗaya lada 10. Don Allah malam, an ba rahama ko ba an ba rahama ba? An yi. In da ka karanta Ƙur'anin nan, ɗakinka za ka shiga ka karanta, ana rubuta maka lada. In kana cikin motanka ka karanta, za a rubuta ma lada. Rahama ce ta Allah, jin kai ne, soyayyar da Allah ke nuna wa bayi, wannan ya sa ya shar'anta musu addini. Amma wani yana ganin addinin kamar wani hidima ne yake yi wa Allah, kamar wani abu yake yi wa Allah. Wa kanka ne, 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 wa kanka ne. Allah ya sa mu dace. Wallahu a'lamu bima yu'un. Allah shine mafi sanin abin da suke ɓoyewa a cikin zukatansu. Allah shine mafi sanin abin da suke ɓoyewa na miyagun ayyukansu. Ba ƙulle-ƙulle da ba su ƙulla ba, ta hanyar furuci, ta hanyar aiki, ta hanyar ƙudurcewa, domin ganin bayan musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma tun da Allah ya san me suke shiryawa, ai ya miyar musu da martanin abin da suka yi. Karka yadda, karka yadda addini, ka ji addini ya bata maka rai. Karka yadda. Ka san wani sifa kawai na addini in ka siffanta da shi kana ba shi haushi. Haka ne ko ba ka ba? Yadda gaske ne. Kawai shi in ya ga irin ustazan nan haka kawai haushi suke ba shi. Eh, wani yaro daga cikin ɗaliban ilimi ya samu aiki, ya je ogan yake ce mishi, "Ka sauke wandon kama." To ina ruwan aiki da wando? Ina ruwanka da wandonsa? Ka'idodin da aka bashi ya yi aiki akwai sauke wandonsa. Kaga haushin ɗage wandon yake ji, bashi haushi abin yake. Allahu akbar. Eh, bashi haushi abin yake. E, shi kuma ustaz ba ruwansa, in ma wandon ya saba haka zai ta kunzuge shi, shi kunzuge wandon ma ba yi damunsa. Eh, ya dai daga wandonsa shikenan. To wani wannan daga wandon, kaga gemu wannan da gani, wallahi akwai da ofis ɗinsa in ka shiga da gemun haushe yake bashi. Kaga mutum shekaransa 60 yana taltale gemu, yana taltale gemunsa kamar wani Allah ne ya ce mishi aske. Haka ne. To koda za a aske gemu mai shekara 60, kai me da kai da aske gemu? Me da a gani? Haka ne, haka ne. To in ya ga mai gemu haushi yake ji. Eh. Wani kuma in sun yi mu'amala da mai gemun ya mishi mu'amala maras kyau, to sai dinga zagin gemu. To a mu'amalar da kuka yi, ina ruwan gemu? Ina ruwan gemu? In ya zalunce ka, ya zalunce ka, gemu ne ya zalunce ka? Ina ruwan gemu? To ba wai mai a gemun ne ke ba shi haushi, gemun ne ke ba shi haushi, gemun ne ke ba shi haushi. Haka ne. A to kai baka sallah, kai baka cutan wani, shikenan sai a ce sai a zagi sallah. Jama'a, kun fahimta ko ba ku fahimta ba? Wadda ka ji yana zagin gemu, kai ka zauna tsakaninka da Allah ka yi kanka hisabi, kai ka taba zaluntan wani ko baka zalunta ba? To aje baka barin gemu, amma ai sallah ma alaman addini ne. To yanzu kai sai a zagi sallah don kai mai sallah ne, kai ba daidai ba? To ba wai dama wannan haushin abun yake ji. Ni kuma wallahi in naga mutum ba gemun, eh wallahi Allah aba mala. To shi Allah da ya fito da gemu akwai hikima ko babu? Me yasa bai fito wa mata da shi ba? Akwai hikima ko babu? Akwai. Haka ne.
ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Allah ya ce walaqad khalaqnal insana fi ahsan takwim. Allah ya ce mun halicci dan adam a diri mai kyau. To a cikin halittar da gemu ko ba gemu? Haka ne. Allah ya ce mun halicce ku a diri mai kyau, a diri mai kyau. Kuma ba don ina da gemu ba, amma ni dai na san gemu yana da kyau. Eh, yana da kyau. Eh, ka tsaya in mai aske gemu da mai gemu suka tsaya, ka kalle su da kyau, daga wannan yayi wani mace-mace haka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Malam, ka shigo gida matanka ba gemu, kai ma ba gemu. Ah. Allah ya datar da mu. Wallahu a'lamu bima yu'un. Allah ce fabashirhum bi, haka ne ko? Fabashirhum bi azabin alim. Allah ce ka musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Wadda suka kafirce, suka ƙaryata Alƙur'ani, suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun zalunci kansu. Allah ce ka musu albishir, akwai wata azaba mai raɗaɗi da take jiransu. Sai Allah ya ce
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Illal ladhina amanu wa amilu salihati. Allah ce wadda wannan azaba mai raɗaɗi bata shafe su ba. Allah ce sai dai waɗanda suka yi imani da Allah, wa amilu salihati, suka yi ayyuka masu kyau, ayyuka nagari, lahum ajrun gairu mamnun. Allah ce suna da sakamako wadda ba mai yankewa ba. Za a ba su rayuwar ɗan aljanna, alkhairin da za a ba ma ɗan aljanna bayi da ƙarshe. Ukuluha da'imun wa zilluha. In abinci ne tutur ne har abada, inuwa ce tutur ne har abada. Duk ni'iman da ɗan aljanna ya shiga, Allah ce to illal ladina amanu wa amilus salihati, sai dai waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan ƙwarai, lahum ajrun gairu mamnun. To suna da sakamako, suna da lada wadda ba mai yankewa ba ne. Allah ya samu ne, Allah ya samu ne. To sai mu kwana a nan, sai kuma wani satin Allah ya kai mu sai mu shiga Suratul Buruj. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin, amin.